Rashin gamsuwa da yanayin da gwamnatin Ouhoumoudou Mahamadou ke bayar da kwangiloli ya sa 'yan hamayya a majalisar dokokin ƙasa suka buƙaci shugaban gwamnatin ta Nijar ya hallara zauren majalisar domin ya amsa tambayoyin da ke da nasaba da abin da suka kira cuwacuwar da ke tattare da tsarin ba da irin waɗannan ayyuka na maƙudan miliyoyi. Ga abin da mai magana da yawun 'yan adawar, ɗan majalisa Omar Hamidu Chana, ke cewa lokacin da Firaminista ya bayyana a gaban wakilan al'umma a ƙarshen mako.
Depuis six conseils des ministres, les ministres cachent les montants et les attributeurs des marchés.
Ya ce na lura majalisar ministoci ta yi zama akalla shida na baya-bayan nan ba tare da sanar da girman kwangilolin da ake bayarwa ba da sunan gwamnati, saboda ministoci na ɓoye yawan kuɗaɗen kwangilolin da suka bayar. Alhali dukkan ku kun yi rantsuwa, kun yi alkawalin mutunta kundin tsarin mulkin ƙasa, wanda ayarsa ta 39 ke tilasta wa kowane ɗan ƙasa yin biyayya wa tsarin shari'a da dokokin ƙasa.
Quand allez-vous vous conformer à votre serment de respect de la Constitution?
Da yake mai da martani, Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou ya ce:
Les communications en Conseil des ministres des marchés publics sont la volonté du gouvernement.
Sanarwar da ta shafi kwangiloli a ƙarshen taron majalisar ministoci wani abu ne da ainihin sa gwamnati ta bullo da shi a ƙarƙashin wata dokar Janairun 2023. Firaminista ne ya wajabta wa ministoci su ringa yi wa irin wannan zama bayani kan dukkan wata kwangilar da darajarta ta haura miliyan 300 na sefa, kuma suna yin abin.
Tout marché d'un montant supérieur à 300 millions. Et ils le font.
To sai dai dan majalisa Cana ya nuna rashin gamsuwa da bayanan da firaminista ya bayar, yana mai cewa shi da abokansa 'yan hamayya za su ci gaba da fafutuka domin kawo ƙarshen cuwa-cuwa da kuma amfani da dalilan siyasa a sha'anin ba da kwangilolin gwamnati.
Ba za mu yadda ba a je a cuci 'yan kasa ba, a yi a ce a kashe kuɗin 'yan kasa ba hada musu abu na ke da kuɗi na kasa ne. Kenan dole su hada 'yan kasa su san me yake da ake da kuɗin su, dan suna cuku-cuku nasu ne, parce que abin da suka saba da shi. Kuna tune kwangila na ministère de la Défense, duk mutanen da a ciki 'yan tarayya ne, su an cuce kasa miliyar da yi 65.
'Yan adawar na ganin jam'iyyar PNDS na jinginuwa da kwangilolin gwamnati don azurta magoya bayanta, yayin da ta wani ɓangare abin ke zama wata hanyar sayan 'yan siyasa na sauran jam'iyyu, abin da kakakinta Asumana Muhammadu ya musanta.
Ladan Cana bai ba mamaki, saboda mutum ne wanda abin da ya saba yi ne shi. Ai ya zauna minista na ma'adanai, lokacin nan abin da ya ga dama na shi kai da ma'adanan ƙasar Nijar, shi ba wanda ya ga dama farmi su zo su haƙo ma'adanan su abin da suka ga dama. Saboda haka abin da saba yi ne shi yake ganin kowa haka nan yake iya yi. Gwamnatin ƙasar Nijar ba ta ɓoye wata kasuwa, ana ta a cikin kowace jarida. Sannan in aka ba da kasuwa ta miliyan 300 sai yi bayani a Conseil des ministres.
Dan majalisa Omar Hamidu Chana a baya ya taɓa riƙe mukamin ministan ma'adanai a zamanin shugaba Issoufou Mahamadou kafin ya fice daga waccan gwamnati don kwatsewa da 'yan adawa sakamakon saɓanin da ya kunno kai a tsakanin su.